Masu son hira, ku zo ku iske haske.
Saminaka.
Da tallar kasuwanci dole sai ke.
Saminaka.
Hira kan
Idan wannan ne farkon zuwanka wannan tasha ta mai albarka, ka daure ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantaccen shirye-shiryen da zarar mun ɗora.
Yar haifaffiyar ɗan Sokoto ce. Na tashi a Sokoto, na fara karatu na a Ahmad Ɗan Baba Nizamiya Islamiyya Sokoto. Daga nan sai na koma Kano, na ci gaba da primary school ɗina har na kammala a Salanta Primary School. Na jona a nan na fara JS1, sannan kuma muka dawo kuma again Sokoto.
Za ki iya tuna shekarun da ki fara da kuma shekarun da kika
Eh, gaskiya shekarun dai da na fara gaskiya ba zan iya tunawa ba saboda lokacin ina ƙarama sosai.
Shekarun da kika kare?
Eh to, sai dai na duba, sai dai secondary school ɗina dai zan iya kammala shi. Gane.
A yaushe ne?
Eh to, ina ga na kammala secondary school ɗina 2014.
Ya aka yi kika fara sana'ar waƙa?
Eh to, gaskiya yadda aka yi na fara sana'a waƙa, dama na tashi da abin a cikin raina. To kuma daga nan dai yayana ne mawaƙi gaskiya. To shi ya fara kira na saboda in sa mar amshin waƙa. To daga nan sai na ji abin ya ja hankali na gaskiya.
A kin ce yayanki kike bi domin yi mishi amshi. Shin waye yayanki?
Eh, yayana shine Sani Salafi.
Har yanzu yana waƙa?
Sosai, har yanzu yana yi.
Akwai wani murya nashi ko kuma wani salon waƙa nashi da kike kwaikwayo domin isar da saƙonki da kike son ya isa, kasancewa kina bin shi, kin ga yadda yake yi kuma har kina mishi amshi? Shin akwai wani abu wanda kika yana yi wanda yake burge ki da ke ma a matsayin ki na ƙaunar shi kike ɗauka kina yi ke ma?
Eh, gaskiya akwai, kasancewar kamar muryar mu ɗaya misali, saboda shi ma yana caccanza murya ta mata.
Ke ma kina canza murya kenan?
A'a, bana canza murya.
Bayan kin yi wa yayanki amshin waƙa, wataƙila kun daina zama tare, kin koma Kano, ya aka kika ci gaba da yin harkar sana'ar waƙa?
Eh, bayan mun yi wannan, na yi mai wannan anshin, gaskiya ban sake yi ba saboda na ji ina ra'ayin aikin sai na
Me kike yi banda sana'ar waƙa? Kina wani abu a Kano ko kuma kawai waƙa kike yi?
Kano dai zan ce kamar ta zama min kamar mahaifa ce, tunda 'yan uwana suna ciki da kowa da kowa. To kamar zama ne ya kai ni Kano gaskiya, ba harkan waƙa ba.
Gefen fina-finai ko bidiyon waƙoƙi kina yi?
Eh, ina bidiyo sosai kuma ina fina-finai.
A kwanan baya wani bidiyon ki ya yi trending a YouTube da ake cewa kin yi magana akan waƙar da aka yi, wadda malamai suke sharhi akan wannan waƙar. An ga an miki sharhi a YouTube. Lokacin da kika wannan abun, ya kika ji?
Eh, gaskiya lokacin da na yi wannan abin ina ganin kaman malamai, duk da ni ba malama ba ce kuma ba ni da dai sani sosai, na dai fito ne kawai na faɗi albarkacin bakina kuma ban sai in shiga hurumin malamai.
Nasarori ko ƙalubale, da wanne za ki iya farawa?
To gaskiya ƙalubale, eh, akwai waɗanda suka ɗauki mawaƙa kamar marasa tarbiyya. Haka aka ɗauka wasu, amma kuma mu mun san ba haka ba ne, muna da tarbiyya, an mana tarbiyya saboda muna da iyaye a gida waɗanda suke mana tarbiyya, kuma mun je makaranta mun san abin da muke yi. Iya kawai wannan sana'ar waƙa sana'a ce. Yadda kowa yake sana'a haka mawaƙi shi ma yana sana'a ne don ya samu abin hannun shi.
To idan muka dawo ɓangaren nasarori, me za ki ce?
Eh, gaskiya na samu nasarori da dama alhamdulillahi fannin waƙa. Saboda waƙa da abin da ta mun na samu alhamdulillahi kuma ina kai har yanzu.
Kamar da me da me kenan?
Gaskiya na samu nasarori sosai kuma har yanzu ina a kai.
Eh, haka ne, amma wataƙila ba za a rasa ɗan wani abun da kika samu ba wanda za ki iya faɗa masu sauraro, maybe ƙila idan sun ganki za su iya sanin cewa eh, lallai ga abin da kike faɗa lallai haka ne, kuma ko kuma in ce sun san ki da wannan abu.
Eh, gaskiya a dai matakin yanzu duk abin da nake a ciki waƙa ce ta kai ni wannan matakin. Kawai shi na sani.
Kina fim?
Eh, ina fim.
Da wanne da wanne kika yi?
Eh to, sai dai fina-finan da nake yi gaskiya har yanzu ba su fito ba.
Ya sunan su?
Akwai Haske series film da muka fara.
Kin taɓa yin acting da wani babban jarumi?
Eh, na taɓa yin acting, amma kuma acting ɗin kamar na waƙa ne.
Eh, wace waƙa kenan?
Eh, kamar dai yadda na gaya maka, Wa Zai Baka Bayan
Ya Annabi, ya Annabi, bayan ka ya mai buraka, masoyin masoyi, mai warware duk mashaka.
Ok, wannan waƙa ta Wa Zai Baka Bayan Annabi kenan, na fahimce ki da Ali Nuhu da kuka wannan acting kenan, shine wanda kuka taɓa jarumin da kuka taɓa yin wannan acting.
Eh.
To ya kika ji lokacin da ga ki ga Ali Nuhu za ku hau waƙa?
Eh, gaskiya na ji farin ciki sosai, kuma na ji daɗi kasancewar ban ma taɓa tunanin hakan za ta faru ba.
Mutane da yawa na cewa Ali Nuhu na da faɗa sosai, yana da takurawa ko kuma yana da tsanani. Ya abun yake a gurin ki lokacin da kika haɗu da shi?
Eh, gaskiya ban ga wannan ba. Shi mutum ne wanda ba ruwan shi, kuma kowa nashi ne da wasa da dariya. Sai dai abu ɗaya na sani, idan har ana bakin aiki to za a ajiye wasa gefe a yi abu aiki.
Ɓangaren harkan waƙa, aƙalla kin yi waƙa kamar guda nawa?
Aƙalla kai, ba zan iya tunawa ba gaskiya.
To a Kannywood kina da saurayi?
Babu.
Ba ki da saurayi a Kannywood? Ko dai ba za ki iya gaya masu sauraro ba kila?
Gaskiya babu, duk abokanan sana'ata ne.
Duka gaba ɗayansu abokan sana'a ne? A cikin 'yan matan Kannywood wace ce ƙawarki? Ba ki da ƙawa kenan a Kannywood? Na ga kina ta nazari, ko dai suna da yawa ne kina so ki lissafo?
Eh, wasu dai sai dai a ce abokanan aiki kawai da dai sauransu.
To akwai manya-manyan jaruman Kannywood. Akwai Hadiza Gabon, Fati Washa, Nafisa Abdullahi, Rahama Sadau, Momee Gombe, Aisha Najamu. Daga cikinsu aka ce ki zaɓi guda biyu, da wa za ki ɗauka?
Gaskiya wannan tambayar ta min nauyi, gaskiya ni dai kowa nawa ne.
Guda biyu dai, ki zaɓi guda biyu.
Gaba ɗayansu na zaɓe su saboda duk suna min.
A'a, guda biyu za ki ɗauka.
A to ai duk kamar abin nan ɗina ne gaskiya, ni gaba ɗaya na ɗauka kawai, a barsu gaba ɗaya, duk nawa ne, a barsu kawai haka.
A cikin maza, Sadiq Sani Sadiq, Sani Danja, Yakubu Muhammad, Ali Nuhu, waye mutumin ki?
To, duk dai cikin waɗannan guda uku ɗin da ka kira ko huɗu zan ce, kamar iyaye na ɗauke su. Barin shi, Daddy Ali Nuhu. Gaskiya na ɗauke shi kamar uba a gurina, amma kowa nawa ne.
Ya aiki.
Eh, gefen Ali Nuhu.
Gefen Ali Nuhu, to Kebbi a mawaƙa. Sokoto, Kano, a ina kika fi jin daɗin zama?
Gaskiya Sokoto garina ce, Kebbi ma garina ce, Kano ma haka. Duk ina jin daɗin zama sosai. Na dawo Kebbi gaskiya.
A cikin waƙoƙinki da kika yi, wacce ce bakandamiya?
Ina ga Dijan Habu.
To wacce ce waƙar Dijan Habu? Masu sauraro suna so su san waƙar Dijan Habu.
Eh, idan ana buƙata.
Ha, suna buƙata mana.
Ni Dijan Habu son ka nake, ka kula da ni, zo ka riƙe. Shi hali aka ce zanen dutse ne. Na yarda na aminta mai kyau ne. Da mun yi aure na san ni zan ma girki ne. Ko babu komai na san za ka kula da ni. Na yi murna da farin cikin ganin ka ne. Habu, zo ga hannu na ka riƙe.
Da wannan ne farkon zuwanka wannan tasha ta mai albarka, ka daure ka danna mana subscribing, kana ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantaccen shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.
Waye ma Habu nan? Masu sauraro za su so su waye Habu?
Na gaya maka labari ne kawai. Labari ne na shirya kuma na yi mai waƙa.
Kin taɓa aure?
Na taɓa aure.
To, yaran ki nawa?
To, yara na biyu.
Ya sunansu?
Muhammad Khalid da Unaisa.
To me ya faru? Kuna tare ko kuma ba a tare yanzu?
Kamar A'a, ba a tare.
Da mai gidanki? Me ya faru?
Wannan sirri ne ai.
Eh, amma dai ai ba a rasa ɗan abin da ya faru ai.
No, sirri ne.
Anya ba waƙa mace ta sala. Eh?
A'a, gaskiya ko da abin nan bana, lokacin da na yi aure bana waƙa.
Ok. Za ki auren mawaƙi masana'antar Kano?
Sosai kuwa.
Idan aka ce ki auri darakta. Eh? Na ga ke dariya tun ban gama lissafo su ba.
Wannan fa kamar iyayena ne.
A'a. Irin sun miki tsufa kenan?
A'a, wannan dai kamar iyayena ne. Kamar na ɗauke su kamar matsayin ubanni zan ce haka.
Matasa daga ciki, ire-iren matasan nan babu wanda kike ɗan hari?
Ban gane hari ba.
Ni irin wanda kila irin ki ya ɗan ƙyalla aka ce za a yi abin da zaki ce lafiya lau kawai a zo a wannan.
Ah no, ni fa abokanan aikina abokanan aikina ne.
Kenan babu babu wanda zaki aure kenan a harkar masana'antar Kano?
Na san. A'a. A'a, shi aure lokaci ne, sannan kuma Allah yake tsara shi. Ba mu san abin da Allah zai yi ba nan gaba.
Ko kina da shirin yin aure nan gaba kenan?
Insha Allah.
To akwai tsaye ko kuma a sai masu sauraro akwai wani daga ciki ya fito?
A'a, ko zaunanne babu gaskiya.
Idan wannan ne farkon zuwanka wannan tasha ta mai albarka, ka daure ka danna mana subscribing, kana ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantaccen shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.
Eh, abun nan. Eh?
Gaskiya ko zaunanne babu balantana tsayayye, muna dai roƙon Allah. Allah ya kawo.
To Allah shi kawo.
Amin ya Allah.
Wace waƙa kike ƙoƙarin yi yanzu? Kike shiryawa?
Kamar
Daga cikin waƙoƙin da kike so ki nan gaba.
Soyayya ko
Kowane ɓangare.
Eh to, kullum ina tunanin ai in yi waƙa idan ta shigo ni koyaushe.
Za ki iya yi?
Me zan iya yi mana, me zai hana?
To, za ki iya rera mana yanzu?
To.
Ya ƙirƙirin musu ko baiti ɗaya ne mana su.
To.
Sai ka ce wanda za ta yi faɗa ko za ta yi wani aiki?
Eh mana to ai.
Ba aikin ki ba ne?
Eh, aikin na ne, amma ai ba kai tsaye ake shi ba. Sai dai a gwada kuma kar ku yi min dariya. Saminaka TV gidan kowa mai faɗakarwa tare da nish. Saminaka TV gidan kowa, gidan faɗakarwa, gida mai sanya nishaɗi. A jihar Kebbi ne mu. Saminaka TV gidan kowa, gidan faɗakarwa da sanya nishaɗi. A jihar Kebbi tamu. Saminaka, Saminaka TV gidan kowa da samu nishaɗi. Yana faɗakarwa a jihar Kebbi tamu. Shikenan.
Kin ce kin yi aure kuma yanzu ba kya tare da mijinki. Dama mutane suna zarge-zarge na cewa mawaƙa ko kuma masana'antar shirya fina-finai, wato taurarinta kenan da ke ciki. Wasu suna zargin cewa ba ku zama aure. Ya wannan zargin da ake muku?
Ba gaskiya ba ne. Abin da yake nan, ita kowace mace da akwai jarabawa da Allah ya ɗora mata. To idan aka ce aure, Iya tunanina ba macen da za ta yi aure ta so fitowa a gidan mijinta. Saboda duk yadda take a gidan mijinta, gidan mijin nan ya fi mata waje ko me take samu a rayuwa. So a iya tunanina dai mace mai hankali dai ba za ta so ta fito gidan mijinta ba ko ma me take yi da.
Kin sauke Alkur'ani?
Eh, na sauke.
Kina da shekara nawa kika sauke?
Ina ga ina da shekara 18.
Saukar ki nawa?
Ɗaya gaskiya. Abin da na sani.
Kina da fushi sosai? Faɗa mana abu uku wanda
Gaskiya ban sani ba ni dai.
Idan aka ɓata miki rai, shin a lokacin kike saukowa ko a'a kina da riƙe mutum har sai an yi wasu kwanaki ƙila kamin ki fahimci wanda ya ɓata miki rai?
Eh to ni dai gaskiya iya sani na ina da abu ɗaya wannan gefen. Idan aka ɓata min rai, na ga daman ma in ƙyale mutum kuma ya wuce. Ba zai ɗau wasu lokaci ba abin ya wuce. Na san da wannan.
Faɗa mana abu ɗaya wanda yake faranta miki rai.
Abu ɗaya wanda yake faranta min rai, in ga mamana.
Wace shawara za ki ba wa 'yan mata masu sha'awar shiga wannan harkar taku?
To, shawarar da zan bayar ita ce duk macen da ta san tana ra'ayin wannan sana'a tamu, ta san da sanin fa cewa sana'a kowace iri sana'a ce. Kuma ta san da sanin cewa ita ƴa mace ce. Kuma ina ba ta shawara ta kama kanta, ta riƙe mutuncinta, ta fuskanci sana'ar da za ta yi. Gaba gaba gaɗi ake cewa ko menene, ta fuskanci sana'ar da za ta yi. To insha Allahu idan dai ta kama kanta, ta tsare mutuncinta, za ta ci ribar rayuwa.
Menene fatanki ƙarshe a rayuwa?
To ni dai fata na shine in gama da iyayena lafiya, da al'umma kuma lafiya, da duniya lafiya. Ina yi wa masoya na fatan alkhairi.
To,
Akwai tambaya guda biyu. Wane irin kalan tufafi ke bi da su?
To, gaskiya kalan tufafi ina son green, ina son baƙi, sannan kuma ina son pink.
Me yasa kika ɗauki wayannan kalolin? Shin sun fi miki kyawu ne ko a'a kawai dai kalan kike so?
Ni ina son kalan ne, amma kuma kowace kala kuma ina iya sa, amma dai gaskiya na fi son su.
Na'am. Bari mu ɗauki ɓangaren hijabi ko gele, wane kifi amfani da shi?
Gaskiya na fi amfani da hijab na gaskiya.
Ɓangaren
To shine lokacin da gaskiya na fara waƙa.
A lokacin da kika fara amshin waƙa, shin ya kika ji a zuciyarki kafin ke karan kanki ki fara rera waƙa?
Eh gaskiya a lokacin da na fara shiga studio ina rera waƙa sai na ji kaina ma ya yi sama saboda ban taɓa tsammanin ma zan shiga in yi voicing da kaina ba gaskiya, in yi amshin waƙa.
A lokacin da kika fara ke karan kanki waƙa, za ki iya tuna daga lokacin da kika fara waƙa har zuwa yanzu?
Eh zan 2015 ne ina ga na fara waƙa. Na fara amshin waƙa gaskiya haka.
Na'am. To a lokacin da kika fara waƙa fa, za ki iya tuna lokacin da kika fara ke karan kanki rera waƙa da kanki?
Eh zan tuna. Zan tuna lokacin da na fara rera waƙa. Lokacin da na fara rera waƙa ana ruwan sama ne gaskiya, kuma na dawo daga makarantar Islamiyya da yamma haka.
Na'am.
Ni kaɗai a cikin gida ba kowa. To a lokacin ina falo sai na yi tunanin ma in rera ma wannan ruwan saman waƙa.
Na'am. To za ki iya tuna waƙar da ke ta wannan ruwan sama, duk da cewa ƙila ba mu sani ba ko ita ce waƙar ki ta farko?
Eh gaskiya a tarihin rayuwata ita ce waƙa ta farko da na fara rerawa da kaina.
Na'am. Na'am. To ɗan rera mana ita mu ji.
Ruwan sama sun saukowa, shukoki suna tasowa, ya Allah ka bani masoyina mai sona abin faharina. A kullum idan na yi sallah, na roƙe ka sarki jalla, ibadu na yo ba illa, Salati gurin ɗan gata.
Wannan waƙar ita ce waƙa ta farko da ke fara yi a lokacin da kika fara waƙa?
Eh, gaskiya ita ce waƙa ta
Wane saƙo ne kike so ki isar a lokacin da ke rera wannan waƙa, duk da cewa ita ce waƙar ki ta farko?
Eh, gaskiya saƙo ne wanda nake son tabbas in isar, amma kuma iya zuciyata ne wannan.
Na'am. To ya abun yake?
A'a, ba magana, iya zuciyata ne dai kawai wannan.
Na'am.
Duka-duka a nan muka zo ƙarshen wannan shiri. Idan wannan ne farkon zuwanka wannan tasha ta mai albarka, ka daure ka danna mana subscribing, kana ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantaccen shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.